Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya bayyana cewa ba zai taɓa sauka daga ra'ayin baiwa kowa 'yancin ya faɗi abin da ya ga dama ba. Ƙasar Faransa ta yi wani shiri na musamman domin haɓaka yin zanen ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Munafucin shugaban ƙasar Faransa da ƙaryayyakinsa kullum ƙara bayyana suke, domin dama tuni Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya gaya mana su waye kafirai, mutane ne marasa amana, marasa alƙawari. A duk lokacin da suka yi wani alƙawari, suna cika alƙawarin ne a daidai lokacin da suka ga ba su da ƙarfi. Amma da zarar sun samu dama, to babu shakka za su warware wannan alƙawari ne. Haka lamarin maƙiya addinin Musulunci yake a kowane zamani. Shi yasa Ubangiji ya hana mu da mu yarda da su, kar mu ruɗu da irin daɗin bakin su. In ba ku manta ba, wannan la'antacce ya je gidan talabijin ɗin Al Jazeera, a inda ya bayyana cewa wannan abu da aka yi na ɓatanci ga Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ba an yi ne da sa hannun gwamnati ba, gidan wata jarida mai zaman kanta ne ta aikata, kuma babu wani dalili da yake nuni da cewa gwamnatin Faransa ta goyi bayan hakan. Sannan kuma ya bayyana cewa duk abin da ake yi na ta'addanci a cikin addinin Musulunci wasu ɓata gari ne daga addinin masu zafi waɗanda suke yin ta'addancin da sunan kare addinin Musulunci. Ya yi dai maganganu na yaudara wanda ya sa mutane da yawa suke ganin kamar ya fara saukowa daga ra'ayinsa. Haka idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata ne shugaban ƙasar Faransa ya sa a damƙe wannan shahararren lauyan wanda yake ƙona Alƙur'ani mai girma a ƙasar Faransa. Wanda jami'an ƙasar Faransa sun damƙe wannan tsinannen mutum ne a ranar da yake shirin fita filin da yake taro domin ƙona Alƙur'ani mai girma a ƙasar, wanda hakan ya sa ƙasashen musulmi da yawa suka nuna farin cikinsu da wannan abu da wannan tsinanne shugaban ƙasar Faransa ya aikata. Sai dai kuma fa abin da mutane ba su sani ba, ta ciki na ciki. Domin dama duk wannan abu da ya yi, ya yi ne bayan ƙasashen musulmi sun juya masa baya. An ci alwashin daina siyan kayan ƙasar Faransa, wanda hakan ya girgiza tattalin arzikin ƙasa, wanda hakan ya haifar da 'yan tawaye da zanga-zanga a cikin ƙasar Faransa. Daga nan ne shugaban ƙasa Emmanuel Macron ya riƙa tafiye-tafiye zuwa ƙasashen Larabawa domin yaudara da neman sulhu game da wannan abu. Ƙasar da ya fi zuwa ita ce ƙasar Misira, domin tare da cewa gwamnatin ƙasar Misira ba ta sanya dokar a daina siyan kayayyakin ƙasar ba, amma manyan malaman addini na ƙasan irin su Sheikh Mustapha Al-Adawi sun ba da fatawoyin da mutanen ƙasa suka yi musu biyayya, wanda hakan ya bayi da kama Sheikh Mustapha Al-Adawi da sanyin safiya, wanda sai da ya kwana a hannun jami'an tsaro sannan daga bisani aka sake shi. Ƙasar Misira ɗaya ce daga cikin manyan ƙasashen da su ne kasuwannin ƙasar Faransa, wanda a nan ne ƙasar Faransa take tatso arzikin. Hakan ce ta sa a kowane lokaci ƙasar Faransa ba ta rabuwa da zirga-zirga daga Faransa zuwa Misira. Ana tura wakilai daban-daban domin neman sulhu da gwamnatin ƙasar. Haka ƙasar Turkiya, wacce take ita ce a kan gaba wajen wannan juyawa ƙasar Faransa baya. Haka ƙasar Albahrain da dai sauran ƙasashen Larabawa, wanda suka riƙa zanga-zanga gami da nuna Allah wadai da abin da shugaban ƙasa Emmanuel Macron ya assasa a ƙasarsa. Duk waɗancan matakai da Emmanuel Macron yake ɗauka, wani lokacin matakin yin ƙarya da yaudara, wani lokacin matakin lallashi tsakanin shugabannin ƙasa da ƙasa. Yayin da ya ga hakan bai cin masa ba, sai ya sake dawowa kan tsohuwar aƙidarsa ta nuna tsananin ƙiyayya ga addinin Musulunci, wanda a jiya ne ya bayyana cewa babu gudu babu ja da baya, babu abin da zai canja masa ra'ayi daga tafiya akan 'yancin mutum ya faɗi albarkacin bakinsa. Wanda hakan wani borin kunya ne bayan ya lallashi ƙasashen musulmi ta salo daban-daban ya ga bai ci nasara ba, sai ya dawo ya fara ɗaukar zafi, wanda dama mu haka muke so, a zuba a gani da kai da ƙasashen musulmi waye zai ji kunya. Duk wani maƙiyin addinin Musulunci wanda aka haifa bai girma ba, da ma wanda ba a haifa ba sai nan gaba za a haife shi, muna jiransa ya zo, domin an yi dubbansa a baya ba su ci nasara ba.
Domin Allah da kansa ne ya yi alkawarin kiyaye wannan addini. Allah ya ce, kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli. Na rubuta, na wajabta cewa ni Allah da ni da manzannina ne za mu ci nasara. Kamar yadda Allah ya ce, ala inna hizballahi humul ghalibun. Lallai ne rundunar Allah su ne masu cin nasara. Don haka mu zuba mu gani, shege ka fasa. Yayin da a gefe ɗaya kuma ɗan majalisar harkokin ƙasashen waje na ƙasar Faransa ya bayyana cewa sun gama shiryawa tsaf domin kama dukkan iyayen 'ya'yan musulmi waɗanda suke hana 'ya'yansu zana hoton ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsinewa wannan mutum da shi da shugabansa Emmanuel Macron.
Des parents qui vont voir un enseignant pour leur dire: vous arrêtez d'enseigner les caricatures,
Dukkan iyayen yaran da aka samu da laifin cewa sun je sun kai kashedin wani malamin makaranta saboda ya zana hoton ɓatanci ga Prophet Muhammad, to za mu kama waɗannan iyayen yara. Waɗannan bayanai na wannan ɗan majalisa bayanai ne masu tada hankali ƙwarai da gaske, waɗanda suke ƙara tona asirin ƙasar Faransa cewa ba za su dawo daga ra'ayinsu na ƙiyayya da addinin Musulunci ba. Ku duba ku ga abin da Emmanuel Macron ya faɗi a baya cewa ba za su taɓa dawowa daga ra'ayin ba wa mutum damar ya faɗi abin da ya ga dama ba. Me yasa iyayen yara su ba su da 'yancin su yi ƙarar malamin da ya zanen ɓatancin? Domin idan har an ce 'yancin faɗin albarkacin baki shine abin da ake tabbatarwa a Faransa, mai zagin manzon Allah yana da damar ya fito ya zagi, mai yin zanen ɓatanci yana da dama. Me yasa shi musulmi ba shi da 'yancin ya kare manzon Allah, ya fito ya ce bai yadda ba? Babu shakka wannan zalunci ne da ta'addanci mai girma ake nuna wa musulmai. 'Yan uwa musulmi na ƙasashen duniya, babu shakka aiki ya rage naku. Ina sauran munafukai daga cikin ƙasashen musulmi waɗanda suke cewa bai kamata a daina siyan kayayyakin ƙasar Faransa ba? To gashi nan dai kun gani. Ba su da aiki dare da rana sama da cutar da addininku. Kuma ba mu da wata hanya da za mu iya ladabtar da waɗannan la'antattu sama da ƙasashen musulmi na duniya su juya masa baya kamar yadda muka aikata a baya. A jiya ne gwamnatin ƙasar Pakistan ta yanke shawarar korar jakadan ƙasar Faransa daga ƙasarta bayan wata gagarumar zanga-zanga wacce 'yan ƙasar suka gudanar a ƙasar ta Pakistan. An gudanar da gagarumar zanga-zanga ta nuna tawaye ga ita kanta gwamnatin matuƙar ba ta ɗauki mataki akan alaƙarta da ƙasar Faransa ba. An yi wasu 'yan ƙone-ƙone na lumana waɗanda suke ishara da cewa matuƙar gwamnati ba ta ɗauki mataki ba, za a iya samun ƙone-ƙone na tashin hankali a ƙasar. Dalilin haka ne ya sa gwamnatin ƙasar Pakistan ta yanke shawarar sallamar jakadan ƙasar Faransa daga ƙasarta domin kawo ƙarshen wannan zanga-zanga, a bisa sharaɗi da aka yi na lumana tsakanin gwamnatin ƙasar da 'yan ƙungiyar Labbaika Ya Rasulallah akan cewa wannan shine ƙarshen wannan zanga-zanga. An gabatar da hakan ne a birnin Islamabad da ke ƙasar ta Pakistan. A ƙarshe dai sulhu ya kammala tsakanin gwamnatin Pakistan da 'yan zanga-zanga akan cewa za a kori ofishin jakadancin Faransa daga ƙasar, sannan kuma ƙasar Faransa za ta yanke alaƙar siye da siyarwa da sauran alaƙoƙi da ƙasar ta Faransa. A ƙarshe 'yan zanga-zanga sun nemi gwamnati da ta saki mutane da dama da ta kama a cikin sauran zanga-zanga da aka gabatar a ƙasar sakamakon ɓatanci da cin mutunci da gwamnatin ƙasar Faransa ta yi wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma gwamnatin ƙasar ta amince da waɗannan sharuɗa da waɗannan abubuwa da 'yan zanga-zanga suke nema. Duk da yake wasu mutanen suna ganin cewa wannan alkawari da gwamnatin ta ɗauka yaudara ce, ba cikawa za ta yi ba. Ta yi ne kawai don ta kashe wutar 'yan zanga-zanga, domin ta san in aka ci gaba da wannan zanga-zangar, ɓarnar da za ta biyo baya ba abu ba ne mai kyau. Ta yi hakan ne domin ta kashe wannan wutar, amma yiwuwar ta yanke alaƙarta da ƙasar Faransa abu ne ba mai yiwuwa ba. To, ko ma menene, ko da ya tabbata hakan, babu shakka gwamnatin ƙasar Pakistan ta yi rawar gani. Ta fi sauran ƙasashe waɗanda shugabanninsu musulmai ne suka yi shiru ba su ce komai ba, da kuma ƙasashen da abin nasu ma ya munana har ya kai ga suna kama malaman addini masu ba da fatawar a yanke alaƙa da ƙasar Faransa. Ba komai ya kai wa'yancan shugabanni da yin hakan ba, sai don kasancewar addinin Musulunci ba shine a gabansu ba, da kuma cewar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba su ɗauke shi a matsayin shugaban halittu baki ɗaya ba. Sun fifita duniyarsu a kan lahirarsu, suna son mulkinsu a kan addininsu. Babu shakka irin waɗannan shugabannin su ne sanadin rushewar addinin Musulunci a wannan zamanin. Dukkan wani rauni da ƙasashen musulmi suka faɗa sun samo asali ne daga shugabannin musulmai malalata, waɗanda duniya ce a gabansu ba addini ba. Allah ka kiyashe mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo addinin Musulunci taimakon gaggawa akan maƙiyansa.
Amma kafin mu yi sallama, idan ya kasance wannan ita ce ziyararka ta farko ga wannan shafi, ka danna subscriber sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne kaɗai za mu iya sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.